Rayuwar duniya.
Ni na gaji.
To, ki yi haƙuri ki je gida. Idan malam ya dawo zan tambaye shi in karɓo kayan sai in kai miki gida. Ya haƙuri. Yawwa, ko ke fa? Ai sai ki yi haƙuri idan Allah ya yarda. Sai in ɗauki kayanki sai in je sai in kai miki gida. Haɗa miki da godiya kuma.
A'a. Maman Ladi, Maman Ladi, ke ce a gidan namu?
Eh, ni ce.
Sannu.
Ba kai ne na gani a shagon Emeka ba?
Wa ni? A'a, ba ni bane.
Kai ka ga malam, ni fa wannan abin da aka fa wallahi ya ishe ni. Ya ishe ni haka. Ya za a yi ta ganka da idanta, yarinya ce ita karama? Ko mahaukaciya ce ita ta ganka da idan sannan ka zo ka karyata ta ka ce bata ba kai bane ba?
Ban gane ya ishe ki ba. Kina nufin ƙarya kenan nayi. Baiwa Allah, ina jin idan ki dindimi yake amma ba ni ke gani ba.
Kin ga Mama Ladi, ki yi haƙuri. Kayanki da na ce da ke na kai wanki, wallahi ba wanki na kai ba. Bera ne ya dadar da gasu kayan nan. Saboda haka dan Allah dan Annabi Mama Ladi ki yi haƙuri.
Bera? Gaskiya ba zan yadda ba.
Kaga malam, ta ganka da idanta kana ba da kuɗi, saboda haka wallahi ka biya ta.
In biya ta me?
Kuɗin kayan.
Ni nan ko tasi ban da shi, ban da komai, ban da komai, saboda haka kusan da yadda za ku.
Ba kai na ga kana ba ma Emeka kuɗaɗe ba?
Baiwa Allah, na gaya miki ba ni kika gani ba, ba ni kika yanzu tsofai tsofai da ni. Muku ƙarya? Haba do Allah, haba.
Ɗauko min sauran wanda ɓera ya gama ci ya bari. Sauran kuma Allah ya isa.
Allah ya isa kuma ba Mama Ladi, ki haƙuri mana. Ai ba san raina bane ni ma. Dan Allah ki haƙuri. Ki haƙuri ki yafe min, kika min Allah ya isa kuma ai abin sai ya fi haka. Ki yi haƙuri dan Allah ki yafe min.
Rayuwar duniya wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani
To amma ni wannan abin ya ban mamaki. Kofar nan fa lokacin da zo fa a kulle take. To waye buɗe ya shiga ya kwashe wannan kayan?
To, ka san dai maso abinka ya fi ka dabara.
Ni fa tsakani da Allah abubuwa fa ni a gidan nan gaskiya ni na kasa gane.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma yanzu na goni ya fita daga cikin gidan nan.
Wani kuma?
Eh.
Kamar yau ke wani ke gani ya fita da gidan nan?
Ke, ko da idan ke na miki gizo ne?
A'a.
Ke, da Allah dubi mana baki.
Kamar ya wani harza me za ta gani zaki ga yarinya wannan abin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk kulle kullen mutum asirin mutum zai tono. Ke ina kike je ne?
Anti ce ta aike na ta gashi ban samu ba.
Nan baya na ɗan aike ta ba da nisa.
Amma na tambaye ki ba ce baki san inda take ba.
Ba nisa te ba, nan baya ne fa.
Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Ah, Amin.
Mustapha.
Amma dai yanzu ba za ka ƙara zuwa ba.
Haba Mustapha, me aka yi da maza in ji karya?
Gaskiya ne. Ka san da abin da zai taɓa maka mutunci ba na son shi. Amma me kake nufi?
Ai, da ka taɓa mutuncin Safiya, gwara ka taɓa mutunci na Amin. Mustapha.
To ai baka san abin da ke faruwa ba. Duk mutumin da zai maka haka, to daidai ike da iya cutar da rayuwarka.
Haka ne Mustapha, ai duk illar da zai mun bai kai illar rabuwa ta da Safiya ba.
To, duk da irin wannan wulaƙancin da ta maka, Amin. Gaskiya Amin baka buƙatar komai face addu'a wallahi. Haɓa.
Haka ne, ina buƙatar addu'a, amma ba ni kaɗai nake buƙata ba, ni da kai duk muna buƙatar addu'a.
Haka ne. Dukan mu muna buƙatar addu'a. Amma me yasa ka faɗi haka?
To ai gwara ni na gwada farin jini na, kai da har yanzu ka kasa samu ma wacce za mu tabbatar da cewa kana da farin jinin ko ba gare.
Amin. Kamar da mutuwa lokaci ne, to haka ne ma soyayya ta da kowace yarinya a duniya, a cikin rayuwar duniya, wallahi lokaci ne. Lokaci zai zo mu soyayya da ita a yi kamar ba a yi ba.
Haka ne Mustapha.
Ya kamata kuma ka koya wa zuciyarka zama da masoyinka na gaskiya.
Haka ne Mustapha. Zan duba.
Yaro na, zo mana. Me yake faruwa na ganka ka ɓata rai haka?
Ni fa mama ba abin da baya faruwa a gidan nan. Ni na gaji mama, matsalar gidan nan yau ta yau daban ta gobe daban, kuma duk a kaina ni kaɗai. Haba. Haba da Allah.
Ai laifinka ne, kai ne ba ka yin abin da ya dace.
Mama ni ma fa ba a yi min abin da ya kamata a gidan nan. Duk yara da ake musu abubuwan da ya dace mama a gidajensu, ni ma ba a yi min. Gaskiya mama ba a yi min.
Ka gani matsalar ka ne. Ya so ake ka yi nutsuwa ta gaske ba nutsuwa na jiran rangadi ba.
Mama yanzu dan Allah dan Annabi duk nutsuwar da na yi, duk irin nutsuwar da na yi, wai in muka haɗu da Alhaji sai ce wai ba nutsuwa ne ba, nutsul nutsul na yi.
To ai shi ne. Yanzu dai abin da nake so da kai, kar ka sake ka je gurin Alhaji da wannan batu. Dan idan ka tafi cewa zai yi shaye-shaye kai.
Wallahi da ni niyata daga nan gurin shi zan tafi. Kuma wannan maganar da na zo ne miki ta hankali in zo in faɗi abin da yake damuna domin ni ma a yi min maganin shi. Yanzu duk da haka wannan maganar ba ta yi ba.
Gaskiya ni dai a gurina ban ni da matsala. Amma in ka tafi Alhaji da wannan magana cewa zai shaye-shaye kai. Ni dai ko dai ba ka da kuɗi ne.
Mama wallahi kuma mama da wannan dan wannan wallahi. Wallahi ran ya ɗaure shiru ne wallahi.
Gaskiya ne. Ai na san ruwa ba ta tsami banza. To ba matsala.
Wallahi mama.
Za a tura ma da 200,000 a akaunt ɗinka.
Eh. Na gode mama. Allah ya ƙara ki mama.
To shi. Amin.
Na gode mama.
Amin. Amin. Allah ya huci zuciyarka ɗana.
Amin mama. Na gode.
To a je a huta.
Na gode mama.
A'a. Ikon Allah.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta duniya.
Malam, ya nake ba ganin bakinka da ɗan maiƙo-maiƙo ne?
Ai, haba to Allah. Yanzu shirban mu ma da ganin maiko a gidan nan. Ai ya fi sati ga rogo fa muke ci.
Ai ban san abin da yake faruwa a waje ba. Ban san abin da kake ci a waje ba malam.
To ina na ga kuɗin.
Ni fa malam fa wallahi har yanzu zuciyata wallahi bata bani baka samu kuɗin nan ba. Kuma musamman Zuwan Ladi gidan nan ya ƙara jefa ni fa a cikin ruɗani.
Ni a dama ruɗaɗɗiya ce Ladin, kuma ta zo ta ƙara miki ruɗani. Ni kin ga yanzu da ma za ki shiga ɗaki ki ɗan lalubo min ko da ₦20 ne in samu in je ko biskit in siya in ci.
20?
Ƙwarai kuwa.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi.
Ana wata ga wata. Roja, ba hawa ba saukar. Ni fa ji nake kamar ba zan iya faɗa yarinyar na wannan maganar ba.
To sai ga gwara.
Saboda dai kaga zaman doya da manja muke da yarinyar nan a gidan nan. Na dake ta da safe, na dake ta da rana. Kai ne ma fa kake sa nake ɗaga mata ƙafa. Wallahi tun da ka faɗa min wannan maganar, tun lokacin har yanzu gaba na faɗuwa yake. Anya zan iya faɗa mata kuwa?
Eh, bari in gaya ma magana da ba ka ce zaman doya da manja kuke da ita ba. Sai yanzu kai tunda ita ce doya kai manja, sai ka haƙura kai ma yanzu ka zama doya. Kaga da doya da doya sai su bayar da doyoyi. In ka zama doya ka sauke girman kanka da jin kaiwa ne, dole ne mata sai ka koma gaja za ka ribace su. Ka fahimta? Sai ka koma gaja kai kankan da ka kora mata cewa ka wada da ita kana santa. Yarinyar ta san mutunci, ba ta yi rejectin ko ta watsa ma ƙasa ido ba.
Are you sure?
A'a, kai gata nan, gata nan. Ka sauke izzarka da girman kanka ka gaya mata.
Aminu alaikum salam. Zaituna.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi.
Ina wuni?
A Zaituna, ai ba mu yi ni ba, yanzu safiya ce.
Au, ina kwana?
Na gaji a gida.
Lafiya lau.
Dama so nake na tambaye ki.
Ta mece ce?
Yau Zaituna, da Allah, a ina ake sayar da lemon tsami?
Lemon tsami kuma?
Eh, lemon tsami.
To, ni ma ban sani.
Shikenan, to na gode. Je ki.
Duniya, rayuwa ta duniya, komai in za ka yi.
More jin daɗin ki ta hanyar amfani da sabulun da zai gyara miki jiki da mutuncinki, wato sabulun Sudanese Secret Global. Ingantacce kuma nagartaccen sabulu da ake amfani da shi wajen tsarki, ana samar da shi ne daga itatuwa da ganyayyaki. Bugu da ƙari, ya samu cikakken haɗi daga hannayen matan Sudan. Hakan ya sanya kasancewarsa sabulu na farko kuma jagaba wajen maganin cututtuka, wato infections da dangoginsu. Sabulun Sudanese Secret mahaɗi ne wajen tabbatar da farin ciki tsakanin ma'aurata, gyara budurci da karan bawul ga wadda ta haihu. Yi amfani da sabulun Sudanese Secret domin asasa girma da ɗaga darajarki a wajen mai gida, ya kalle ki tare da mu'amala kamar sarauniya. Hanzarta ki nemi gangariyar sabulun Sudanese Secret wanda ke ɗauke da lambar NAFDAC domin gujewa jabu a kasuwanni da manyan shaguna. Sabulun Sudanese Secret Global shine sirrin dawwammamen farin ciki tsakanin iyalai da kowa.
Ka sanya Allah mai cuta ta hasada zai wahalta, mai mugunta duniya ya gazanta. Duniya.
Salamu alaikum.
Duk duk wahala ga Allah.
Salamu alaikum.
Haba Jadda. Ya za ka zo ka tsorata ni? Dama ina zaune ina tunani.
Shine kika wani miƙe tsaye kamar sa'anki, haba Jadda. Ba ma girmamawa. Ko? Ya na ganki ke kadai?
Wallahi ni ma yanzu ina zaune tunanin da nake kenan. Yaya Habiba tun ɗazu ce min ta tafi gidan gwaggwanta, amma kuma bata dawo ba, kuma ko lafiya?
Tana can ta tafi barbaɗe barbaɗe, tafi nan zar da mayafi ta kaɗa nan yi inda kika san mai tallan ɗan kunne haka take yawo a gari.
Bazazar bazazar.
Ha ba Jadda, wallahi ka riƙa faɗan alkhairi, bakin ka riƙa faɗan alkhairi. Wallahi abin da kake faɗa ya Habiba ba taɓa aikata shi ba.
Faɗa alkhairi ko kai shiru to na shiru. Ba wai iya sajan jaddan na tsaya ba, na je islamiyya. A haka aka faɗa.
Ai ba za ka yaya Habiba wannan shaidar ba.
To ne mata yanzu. Na gaya miki ne mata yanzu. Kin ga da fa na san ke kaɗai ce mako, wallahi da na sha. Zan je ɗebo mana dabge mutum wargaji.
Hai, Jadda, ana nuna maka gabas kana komawa yamma. Yanzu tsakani da girman Allah in gaya maka matarka bata nan? Ta fita kuma bata dawo ba tun ɗazu, maimakon ka shiga damuwa kana cin ka ɗiba wanda bige ka kawo a ci?
Kai da Allah saurara mun da Allah kin ji ko? Billahi lazi zan buga fareti akan ki. Na buga tanda ne furecen kuma ne baza quick quick match akan ki wallahi. Kiyaye ni.
In ba kaddara ba, me ake da aure irin naka? Eh, ita ma haƙuri take yi, in ba dan na rasa ma mashin shi ba shi zan wani aure Jadda.
Me kika ce? Eh?
Ni ban ce komai ba.
Kin tafi gidanku yau.
Wahalalle. Kullum a haka kake, ka dinga jin zalin matarka.
San da zuwa.
Ah, barka fitowa.
Yawwa. Ina wuni?
Lafiya kalau wallahi.
A gaishe.
Ba gajiya.
Sai yau ko?
Ai ba za ki gane ba.
Menene ba zan gane ba?
Yadda kuɗi suke wahala a garin nan. Ke baki san ana shan sofa ba? Ca. Lallai. Gashi ko?
Na gode.
Kar ki damu. Ai kin fi ƙarfin komai a gurina. Girman ki ne.
Na gode, Allah ya bar ƙauna.
Amin. Na gode.
Ya dai? Tunanin me kake na kai shiru?
Kai, bari tunanin yadda na sha wahala na samu kuɗin nan nake.
Dama ina son in sanar da kai ba za mu ƙara zaune sirri a nan waje ba. Daga yau idan ka zo ka riƙa shigowa ciki tunda akwai falo a ciki.
To shikenan ba damuwa. Zan shigo amma ba yau ba. Sai na dawo next.
Wallahi Umma, na ji daɗi da za a yi bikin Anti Safiya da Anti Humaira ina nan.
Ko banda abinki ko ba kya nan ma ai dole ku taho.
Allah ya nuna mana.
Amin amin. Ke ma dai ki yi ki gama makarantar nan. Ki samo mana wani ke ma ki shiga daga ciki ku banni in wataya daga ni sai mijina a gida.
A'a ni mama ba yanzu ba.
Ba yanzu ba. Ƙuruci dangin hauka. Ai aure daɗi ne da shi 'yan nan.
Sannu Umma.
Yawwa.
Sannan ki.
Yawwa Hajiya, na manta ban gaya miki ba.
To me ya faru?
Mun yi magana da Kamal ya bani in ci gaba da karatuna.
A'a, masha Allahu. Allah ya tabbatar da alkhairi. To.
Amin.
Ki ci gaba da karatu kuma auren naku fa sai yaushe?
Ke kuma me naki a ciki? Eh, me naki yar katsalandan? Me naki a ciki?
To yanzu mu bikin ake mana bakin ciki, na tanaji sanya abubuwa amma a zo a ce wai ki ci gaba da karatu, ni gaskiya ban ji daɗi ba.
In kika kwantar da hankalinki kaman yau ne Allah ya nuna mana.
Ni dai Hajiya.
Amin amin.
To ni dai Hajiya, tun da Kamal ya bani ba abin da zai hana ni in ci gaba da karatuna.
Ni dai abin da zan gaya miki Humaira, in kin je makarantar nan ki ji tsoron Allah. Mu ba ma ganin ki amma Allah iya kallon ki. Duk abin da za ki ki riƙe mutuncinki ki kuma tsira da mutuncinki, kin ji?
In Allah ya yarda Umma.
Allah ya yi albarka, Allah sa ya karatu mai amfani.
Amin.
A'a, in ga Humaira ta zo gidan nan ta zama farofesa, Allah ka nuna min wannan rana.
Amin Hajiya.
Umma, to Anti Safiyan fa?
Wa ake ta ita? Kwakwalwarta yadda kika san ta kifi haka take. Ba ta ɗaukar karatu, za mu yi asarar kuɗin mu? To a taƙaice ma bata ci English ba balle mas.
Yanzu ni dai wallahi ban ji daɗi ba kuma bakin cikin bikin nan shikenan, duk abin da na tanada zan yi shikenan kun wannan ɗin shi.
Na ma gaya mata ita ma ta yi ta gama makaranta ta fito mana da wani da a haɗa a rungutsa ku yi tafiya ku mu huta.
Gaskiya mai gida, ni fa wallahi ba zan iya girki da ice a cikin gidan nan ba. Baka ganni ba ne?
Na ganki. Wato ba za ki iya girki da itace ba ko? To yayi kyau. A sai dai akwai matsala fa. Domin yanda ba za ki iya yin girki da itace ba, to ni kuma a halin da ake ciki yanzu ba zan iya siyan silanda da ragowar kayan kicin ba. Kin ga kuwa dole a san yanda za a yi.
Kamar ya ban gane ba.
Eh, ha, ai ba wani abun tashin hankali ba ne ba. Ba za ki iya girki da ice ba, ni ko ba zan iya siyan silanda ta gas ba ko? Saboda haka ko dai mu haƙura da ci da sha a gidan nan, kowa ya san yadda zai yi da kanshi, ko kuma ni ina fa ke in baki da matsera, ni fa ina da yanda za mu fita. Domin idan kika ce ba za ki yi aiki da girkin nan itacen nan ba, wallahi ni kin ma taimaka. Da ƙyar na danna zuciyata na ba da kuɗi a kayan itacen nan. Tunda ba za ki iya ba zan ɗiba in kai wa Malam Habu ya bani kuɗin itace na sai in san me zan da shi. Ko baki ba kya jina ne?
Tab.
A'a. Baki ce komai ba. Ko kina buƙatar itacen?
A'a, gaskiya a san yadda za a yi da ni dai a cikin gidan nan.
Eh, shine yanda za a yin. Dama ai ajiye itace a gida ai ganganci ne tunda makami ne. Ƙara tunda hukuma ta hana mu san yanda za mu yi. Eh, assalamu alaikum Isa. Da Allah kana nan kan layin nan? To da Allah yi wa Malam Habu magana da Allah ga nan zan zo da Allah wannan itacen da kuka kawo kuɗinsa nake so. Eh, a ga nan zuwa kawai zan zo yanzu sai a zo a ɗiba.
Wannan mutumin fa in na bari zai iya kwashe icen nan fa ya je ya sai da shi. Na san halin shi sarai. Kai. Ni wannan jarfan ma da Yunus ne ya ja min ita.
To me? Wannan shi ne iyo bayan hari. Na zaci fitacce ne kai, ashe danƙe ne kai. Ba za ka fita ba.
Wallahi ko na rasa ta inda zan je in ce yarinyar nan ina santa. Musamman idan na tuna abubuwan da suka dinka faruwa tsakanin ni da ita. Ni fa idan na je gabanta zan faɗa mata. In muka yi ido huɗu da ita in ji kaina yana min wani duk wani abu yana min yawo a cikin kaina.
Shi yasa ka buge ka ce mata ta kai ka ina ake siyar da ko lemon tsami ne ko wane ka ce mata. Allah.
Ni dai dan Allah ba haka ba. Ya za ya abokina?
Kai, yarinyar nan tana ganin mutunci na. Ba zan je ne abin da za ta je ta watse da ni ba. Saboda haka kawai.
A'a, kan me haka dan Allah? Ni ne fa.
Te cewa sab in ka iya kai da kanka.
A'a, ya haƙuri.
Kai ka watse da Allah, ka kare na To kai ne wa?
Ni ne fa. Tula roja. A'a, yawa ne dan Allah ƙara ba.
To ta ya za a yi ka zo? Ina ɗora ka ga abin da za ka yi. Ka zo ka sai kama kura kake ta yi. Ka dibibice kana ta gajanci. Kwai simple ga yarinyar nan. Ka zo ka wani je gabanta. Da da ne lokacin da kake mata wannan gajancin naka. Ai za ka iya mata. Za ka je ka inna cin zarafin mace. Ana ma magana kai ba ka gane a tun a lokacin.
Ni dai yanzu ya za a yi duk
Abu na ƙarshe da zan maka. Idan ba kai ba, kakka ma ƙara tunkara ta.
Za ma a yi ya
Zan ma gaya ma me kawai ka je mu'amalarka da ita za ka gyara. Duk abubuwan da kake mata ka daina. Ka nuna mata ita ma mutunci. Ɗan adam yana so a daraja shi. In kai mata haka daga nan ko baka ce kana son ta ba, ita za ta fuskanta. Daga nan sai ka ɗora.
In an yi haka komai zai daidaita?
Ka gwada mana ka gani.
Duk rintsi duk wahala koma ga Allah, duk tsanani da kunci ka kula da sallah. Ba abin da yake.
Zainab.
Na'am baba.
Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya saki ga yadda kike so a duniyarki, Allah ya saki ga yadda kike so a lahirarki.
Amin ya Allah.
Allah ya saki samu lahirarki lafiya.
Amin.
Zainab.
Na'am baba.
Duk lokacin da muka zauna da ke, kina samun farin ciki a cikin zuciyata irin wanda ba zan manta da shi ba. Abinda nake jin hankalinki da shi shine irin tarbiyyar da zama na koya miki a cikin wannan gidan, to ita za ki ɗauka.
Insha Allah.
Duk lokacin da kika je ɗakin mijinki a gidanki da kike aure, to irin abin da yake faruwa a cikin tarbiyyar gidan nan, irin wannan hoton za ki nuna a can. Allah ya saki wanye da duniya lafiya.
Amin ya Allah.
Sai ki kiyaye wannan.
To insha Allah baba.
Allah ya miki albarka jiki.
Amin, na gode.
Duk rantsi duk wahala koma ga Allah, duk tsanani da kunci ka kula da sallah. Ba abin da yake ɗorewa, haka ba abin da yake zaunawa. Tun kafin kai wasu sun ko.
Ya naga damuwa akan fuskar ka, lafiya?
Duk lokacin da zuciyata ta dugunzuma na shiga tashin hankali, to ba na samun sauƙi sai in na zauna da Zainab ko in na zauna da ke. Duk lokacin da zan zauna da Zainab ta samun farin ciki a cikin zuciyata, in samu nutsuwa, in samu nishaɗi. Idan Zainab ta tashi ta tafi, babu abin da yake baibaye min cikin zuciyata illa baƙin ciki da tashin hankali da musiba irin tawa, irin ta Halifa.
Ka yi haƙuri malam, bai kamata a ce damuwa Halifa tana damunka a cikin ranka ba. Inda sabo an saba, ka ci gaba da yi mishi addu'a. Allah ya shirye shi.
Idan kin kula, Halifa namiji ne, shi ya cancanta ya ɗauki gabarin kula da tsarin karatuna. Idan Halifa ya zama mutumin kirki, ya zama malami, shi kenan tarihin gidan ba zai rushe a cikin idanun mutane ba, domin shi ne namiji. Inda kama a ce Zainab namiji ce za ta yi karatu, to wallahi da baƙin cikin da Halifa yake jawo min 99 cikin 100 ba zai riƙa damuna ba. Saboda me? Saboda ina da magaji.
To, ka san kowa da ƙaddararsa, kai kuma ƙaddarar da Allah ƙaddara ma kenan Halifa. Amma idan aka yi mishi addu'a, insha Allahu komai zai yi sauƙi. Ba abin da ya taɓa dawwama a rayuwar nan sai ikon Allah. Zai wuce duk abin da ya faru, Allah da zai wuce. Allah ya shirye shi. Ka yi haƙuri malam, dan Allah. In kana cikin wannan damuwa sai ka je ka game da wani ciwon da baka da shi, kuma mu za mu shiga uku.
Wannan abin da kika faɗa haka ne, wannan abin da kika faɗa haka ne. Ne wa Halifa addu'a, amma ko ne wa Halifa addu'a, addu'ar da nake masa ba za ta hana cewa wataran a matsayina na mutum a same ni a hali irin wannan wanda nake cikin sa yanzu ba.
Ka ci gaba da mishi addu'a malam. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza.
To Allah ya shirya mu gaba.
Amin, Allah ya shirya. Ha. Wayo Allah, Halifa.
Rayuwa ta duniya, komai in za ka yi ka sanya Allah. Mai cuta ta hasada zai wahalta, mai mugunta duniya ya gazanta.
Dakata mana. To amma sai ki samu ki zauna mu ci ko?
A'a, na ci abinci.
Ah, amma kin san oda biyu na bayar saboda ke ko?
Kaga akwai customers, ka in rasa su.
Ah, kin ga. Cinikin nawa za su yi miki don haɗa mun duk abin da za su kashe biya. Ya kike yin haka?
Za ka biya?
Ah, me zai hana? Eh, samu guri ki zauna.
Ga kaya nan. Ina son ki wanke min su. Su fita da kyau kuma ki goge su. Shaura kuma ki ƙona min don na san babu a gida. Kina ji na ko? To kwashi.
Subhanallahi.
Me kika wani tsorata? Sai ka ce kin ga dodo? Zo mu je in raka ki, in taya ki ma wankin.
Ka bari kar Hajiya ta zo ta gani.
Ke ba abin da za ta yi. Zo mu je kawai.
Ta dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce. Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta. Duniya, rayuwa ta duniya, komai in za ka yi ka sanya.
Wasanni dai.
Ina yini mama?
Lafiya, a tashi mana, tashi mana. A ba ku kefa.
Gun malam ka zo ne in kira shi?
A wajen ki na zo.
To baba, ina jin ka.
Ai ki bar wasu dai su kira ni da sunan baba, amma ke ki kira ni Labaran kawai.
To ai bai kamata in kira ka haka ba saboda girmamawa.
A'a, wannan girma ki bar wasu can su girmama ni, amma ke dai na fi so kawai ki kira ni da suna Labaran.
To ai yana da kyau ka girmama na gaba da kai, bai kamata in kira sunanka kai tsaye ba.
Eh, babu komai, kamar yadda na gaya miki, ki bar wasu su kira ni da wannan girman, amma ke zan fi so ƙwarai ki kira ni da Labaran saboda abin da nake shirin zan gaya miki.
To, ina jin ka.
Wato tunda na ganki ne sai wato wani abu na ji yana motsawa na ƙauna da abun nan. A taƙaice dai so nake mu kulla mu'amala da ke ta aure.
Da ni?
Ƙwarai kuwa.
Don Allah ka bari.
Zaituna, wallahi sai na yi wankin nan. Dama ban taɓa yin wanki a gidan nan ba, yau na samu sai na yi.
Wayo Allah na, na shiga uku. Don Allah ka taimaka min kar Hajiya ta zo ta gani. In ta gani za ta yi min faɗa kuma ƙarshen ta ma in rasa aikina. Don Allah ka taimaka min.
Faɗa? Ki da Allah can, in dai ina gidan nan ba wanda ya isa ya kore ki, kawai mai wankin mu shaf shaf mu gama.
Don Allah a'a, don manzon Allah.
Naga kayana ne.
Don Allah ka bari. Ka yi haƙuri don Allah na roƙe ka, ka taimaka min.
Kayana ne fa.
More jin daɗin ki ta hanyar amfani da sabulun da zai gyara miki jiki da mutuncinki, wato sabulun Sudanese Secret Global. Ingantacce kuma nagartaccen sabulu da ake amfani da shi wajen tsarki, ana samar da shi ne daga itatuwa da ganyayyaki. Bugu da ƙari ya samu cikakken haɗi daga hannayen matan Sudan. Hakan ya sanya kasancewarsa sabulu na farko kuma jagaba wajen maganin cututtuka wato infections da dangoginsu. Sabulun Sudanese Secret mahaɗi ne wajen tabbatar da farin ciki tsakanin ma'aurata, gyara budurci da karan bawul ga wadda ta haihu. Yi amfani da sabulun Sudanese Secret domin asasa girma da ɗaga darajarki a wajen mai gida ya kalle ki tare da mu'amala kamar sarauniya. Hanzarta ki nemi gangariyar sabulun Sudanese Secret wanda ke ɗauke da lambar NAFDAC domin gujewa jabu a kasuwanni da manyan shaguna. Sabulun Sudanese Secret Global shine sirrin dawwammamen farin ciki tsakanin iyalai da kowa.
In ba mutum bai daina shigan min hanci da ƙudindina ba, wallahi ba zan ƙyale shi ba, zan ɗau mataki a kansa. Shi ne dai abin da ya dace.
Mu za ka yi barazana da rayuwa? Mu za ka bara, wallahi mun fi ƙarfin barazanar ka.
Duk abin da mutum zai ta Allah ba tasa ba.
Ƙwarai.
Mu muna nan daram, idan ka yi wa wani, ai wani ba wani ba ne, akwai bambanci.
Ba abin da zai hana in dai kwastoma ya zo sai na amshe shi.
To.
Wallahi na karɓa.
In dai mutum zai yi barin kwastoma, wallahi sai mun ɗauka.
Ni ban ga laifin ku ba.
Ba kai ba ne.
Ban ga laifin ku ba.
To.
Kai daidai ne.
To.
Banza iskanci.
Ko yanzu kwastoma ya zo, mace ko namiji, zan karɓa in wani yayar.
Jagwa ya tafi.
Eh.
Wannan ma ya tafi, saboda haka ba wanda zan ƙyale.
Barazana. Wai za a yi barazana.
Subhanallahi, waye wannan?
Kewaye. Jagwa! Jagwa! Jagwa!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa da ni ne? Bawan Allah, waye kai?
Tambaya kike?
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina hannun masu garkuwa da mutane. Sannan kada ki yi yunƙurin guduwa, domin ko kin yi hakan ba zai amfani da ke komai ba. Kina jina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka ki nutsu, ki ba mu haɗin kai, domin in ba haka ba gawa ki ce za ta fita daga nan. Kina jina? Saboda haka ki ba mu lambar wayar da za mu kira ta shiga, domin idan kika ɓata mana lokaci tabbas gawa ki ce za ta fita daga nan. Kina jina? Kun je kun tara kuɗaɗe, ba za ku ba mu rabon mu ba. Za mu yi maganin ku. Ki mutane shiru aka ce.
Rayuwa ta duniya, komai in za ka yo ka sanya Allah, mai cuta ta hasada zai wahalta, mai mugunta duniya ya ƙazanta.
Alhamdulillah.
Duniya
Daman na riga na sani. Wallahi Ibrahim ba zai bani in wulaƙanta ba. Ba zai bani in sha wahala ba. Allah ya Ibrahim albarka.
duk tsanani da kunci ka kula da sallah, ba abin da yake
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
ɗorewa.
Ai na gani, karki ɓoye, karki ɓoye. Wato ni ina can yunwa tana nema ta kashe ni, ashe ana nan za a yi min sugegeduwa.
Irin sa gide duwa kuma.
Ɗauko mu ci, ɗauko mu ci, ɗauko mu ci.
To kai banda abinka, kai kuma ba za ka ma ce ina na samu kuɗi ma, sai kuma kawai ka ce a miƙo ka ci, kai ta cin ka kake malam.
Ba laifina ba ne, laifin yunwa ne. Amma ina kika samu kuɗi?
Ɗana Ibrahim ɗan albarka. Ni na san Ibrahim ba zai bani in tagayyara ba. Shi ya bani kuɗi ya ce in ci duk abin da nake so in tada komaɗa.
Dama yana duniyan nan?
Yana nan. Nan Ibrahim ɗina an rojeje na. Bari in baka kai ma saƙonka.
To masha Allah. To wannan shi kuma fa?
A nawa ne? Ko kai kaɗai za a ba?
To Allah ya masa albarka. Allah ya masa, eh, Allah ya masa albarka.
Amin, haka nake son in ji kana sa masa albarka irin Ibrahim ɗina an rojeje na.
Eh, to ai da ana haka ai da ba haka ba.
Yanzu sai magana ta gaba.
Eh.
Ya ce da Allah in sanar da kai. A yi ƙoƙari a je maganar neman auren nan na yarinyar nan Batula.
Eh.
Komai in za ka yo ka sanya Allah, mai cuta ta hasada zai wahalta, mai mugunta duniya ya ƙazanta.
Kali boy. Ya dai?
Ya ne maza?
Maza. Ali boy.
Ya aka yi ne?
Kana nan ka ɗan laɓe kenan.
Kai, ka bari kawai.
Abokina, tunanin me kake ne gaba ɗaya na kawon canja ne?
To me zan yi in ban yi tunanin ba?
In fa ka biya wannan tunanin rayuwa ka gane, na rantse da Allah ka sa kanka a cikin wani hali.
Ka gane? Na san me damuwar. Kali boy, ka anshi wannan ka ganta? Ka jaraba ta, duk za ta yaye ma duk wani tunani da kake yi. An shi kaga. An shi mana.
Me wannan ɗin?
Ɗan jaraba.
A haba. Haba, kai.
Wadata.
Kana ji na?
Eh.
Ni fa yanzu na canja fa. Ni fa yanzu da kake kallo na ko, ni fa Allah ya riga da ya amshi addu'ata.
Eh.
Kuma Allah ya amshi addu'ar iyayena. Dan ni na shiri, to na shiryu.
Me kake nufi?
Ka gaba za ka ga. Idan har ka sha Ka gane? Zan baka 10,000.
Kullum kullum ku a rayuwa, kullum ba ku da harka, ku dai sha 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 sha.
Kaga.
Aba da Allah.
Kaga abokina ɗan dakata.
Tsaya. Ka ga anshi wannan ka gwada ta. In ka gwada ta za ka ji normal. Kai ka san.
Ok, baka yadda dai cewar Allah shirye nan ba kenan.
Kaga.
Kai shiryar Allah ce baka so?
Kwantar da hankalinka, yi mai bayani.
Kaga. Idan har in dai ka jarraba ta, zan baka ₦10,000.
Kai, ka ji ba, wai na ga wata 10,000 kai ma wani wai.
To na daɗa maka 15. 15 fa. To 20.
Eh?
20 zan baka yanzun nan.
Allah mutumi na.
To ka jarraba ga ta a hannu.
Happy boy.
Ah.
Happy boy.
Kali boy, Kali boy.
Ai ɗinyen makaho.
Ta nuna. Happy boy.
Gashi dai. Ga zahiri.
Happy boy. Kai mutumi na. Kai ban komin leta.
A.
Ka san daga nan sai ina?
A a haba.
Wallahi studio. Aha, ba ai yanzu ina zuwa barin gaya ma.
Eh.
Wata sabuwar trans ne ma yanzu izo min.
A haba.
Allah wallahi. Allah.
Shi addinin Musulunci wani irin addini ne wanda ya zo da sauƙi a cikinsa, matuƙar sauƙi. Duk mutumin da ya tsananta addinin Musulunci, to wannan tsananin shi ya zo da shi, kuma sannan tsananin ba kowa zai cutar ba, shi zai cutar. Kai mu'amala da ahlul kitabi, su ne wato kamar Kirista, Yahudu. Kai mu'amala kyakkyawa da wanda yake ba majuse, wanda ba shi da addini. Domin shi addinin Musulunci kira yake yi kowa izo ya yi shi, da kuma kyakkyawan mu'amala yake kira. Idan ka ƙi yin kyakkyawan mu'amala da mutum, ka nuna fushi, ka zo da zafin da babu shi a cikin addinin Musulunci, to baka taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen kira, wajen taimakonsa, wajen isar da addininsa ba. Amma idan ka zo da sauƙin da addini yake da shi, ka sa maslaha a cikin zuciyarka, kai kyakkyawan mu'amala da musulmi, kai kyakkyawan mu'amala da wanda ba musulmi ba, to shi yake nuna ka kira wa mutane, wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka kira masa mutane. An fahimta ko? To, amin saboda Annabi, amin.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, a shari'a ya kamata a bawa arni hayan gida.
To a cikin sha'anin kira'a, a duk babin da ya zo da kira'a a kowace mazhaba, ba sai lallai ta Imam Maliku ba. A ina ne aka isti'ina'i cikin kira'a akan cewa ba za a ba wanda ba musulmi ba? Amsa ita ce babu. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama sun yi ijara da shi da waɗanda ba musulmi ba a Haibara, gonarsa ta Haibara. Saboda haka suka sufurci gona suke aikatawa, in an gama a raba shi da su. Saboda haka idan wani abu kake gudu, idan ka ba wanda ba musulmi ba gidan haya, zai maka wani abu a ciki. Ita waccan gonar da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi mu'amala da wa'annan wa'anda ba musulmi ba, kenan ba sa yin wani abu wanda bai cancanta ba. Addinin Musulunci babu ruwansa da wani tonan asiri da wani bincike da san sai kai wa mutum ƙwaƙwaf wanda zai janyo maka kore shi, ba zai zo shiga cikin addinin ba. Saboda ka kai tsaye kawai zaka iya mu'amala haya, ka kama gidansa wanda ba musulmi ba, ka kama gidansa haya, shi ma ya kama gidanka haya, a yi mu'amala da shi, ka yi mu'amala da shi kowace iri. An gane ko?
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.
Ina da tambaya, malam.
Na'am.
Tambaya ta akan zakka ne. Mutum ne ya amfani da injin ban ruwa a gona. Sai da ya gama amfani da injin nan gaba ɗaya tsaf, aka zo aka yi lissafi abin da aka kashe a wannan aikin da aka yi bai kai abin da aka samu ba. Shi ne nake tantama akan hakan, malam. Zakka za a iya cire zakka a ciki hakan ko bai danganta a yi zakka ba?
Shari'a addinin Musulunci babu ruwanta da cewa kaza na kashe a wajen noma na, babu ruwanta da cewa kaza na kashe kuɗin ba su kai ba a wajen noma na. Abin da shari'a addinin Musulunci ta ce, ga duk mutumin da ya yi noma zai ba da rubu'ul ushiri cikin abin da ya cancanta a fitan masa da noman. Domin akwai abin da kayan gona ne shi, ko yana amfani da gonar, ko daga gona ake ciro shi, amma shari'a addinin Musulunci bata ɗora masa zakka ba. Zai ba da ushiri, wato 1 bisa 10 cikin abin da ya noma. Bayan ya bushe, an cashe, ya zama tsaba, Sai a auna da kwano, idan an samu kwano 300 cif cif, to wannan kwano 300 matsalar na shinkafa, to ya kai nisabin da za a fitar masa da zakka, sai i cire masa zakkarsa. Amma inda za a samu cewa kwano 300 aka samu da 99 a shinkafar da ya noma, to wannan shinkafar babu zakka a cikinta. Idan dawar da ya noma kwano 399 aka samu, wannan dawar babu zakka a cikinta. Idan gero ya noma aka samu kwano 399 a cikinsa, to wannan geron babu zakka a cikinsa. Idan duk asnafin, duk dangin da za a cire masa kayan, za a cire masa zakka a kayan gona ya noma za su iya cika sto 10, kuma kowanne bai kai kwano 300 ba, to kwata-kwata wannan mutum ba zakka a kansa. Sai in ya kai kwano 300 to shine kai nisabin zakka. Daga nan kuma ko kwano nawa ne sai ya cire masa zakka. Amma abin da zai bayar al'ushuru, yi masu ƙeta sama'u kenan, cikin abin da aka ruwan sama ko taɓo ishayar da shi. Amma idan mutum ya amfani da wata ala kamar jigo na ban ruwa a zamanin baya da ake amfani da shi, kamar injin ban ruwa wanda ake amfani da shi yanzu, ko kuma wata ala nan gaba da za ta zo wanda sai da kai amfani da ita kai noman rani sannan ka iya yin wannan noma ka fitar da wannan hatsi, to shi kuma nisful ushir za ka bayar. Sai ka kasa 10, sai ka ɗau ɗaya, sai ka raba biyu, wannan rabin sai ka bayar da shi. Kaga idan noman rani kai kenan a wa'ancan kwano 300, maimakon ka bayar da kwano 30 za ka bayar da kwano 15. Wannan shine abin da shari'a addinin musulunci ta sani. Amma ba na kashe kuɗi na bai kai ba, shin na yi zakka ko ba zan yi ba? Ina fata an fahimta.
Allah ya saka da alkhairi.
To kenan hakan ba shi da nasaba da riba ko faɗuwa kenan.
Abin da nake fahimta kenan, duk bayanin da ne baka gane ba. Ba wata maganar riba ko faɗuwa a shari'a addinin musulunci ba ta amfani da wannan.